I am sorry, Ummu. Me kike so na yi? I promise zan yi, amma kada ki ce na je wajenta, please. Ya ƙara magana yana juya mata kansa tare da narke fuska. Kallonsa ta yi tana tsare sa da idanunta, tana son fahimtar abin da yake nufi. Ganin bata fahimci komai ba ne yasa ta ce, "Ko ita ma ta maka wani abu ne?" Kai, bari ka ji, mata rahama ne. Farin cikin namiji baya taɓa dawwama sai da mace a kusa da shi. Mace tana da matuƙar sauƙin kai idan ta samu kula, kuma sai abin da ka ce mata. Mu mata soyayya ita ce rauninmu. Hauwa'u bata san waye kai a wajenta ba, amma look, look at her face, ka kalli fuskarta. Baka ga farin ciki ba? Baka ga yadda ta sauya ba? Baka lura da yadda fuskarta take kullum cikin annuri ba? Iye? Ka san me dalili? Girgiza mata kai yayi kamar ƙaramin yaro, kafin a hankali kuma ya juya idanunsa yana sauke ganinsa a saman fuskarta. Ƙuri ya mata yana ganin wata zallar kamanni a saman kamilalliyar fuskarta. Bai san kamar wace ce ba, amma tabbas fuskar yana masa tsananin kama da wani ko wata, to su waye? A hankali ya ce, jin yadda ya faɗa ne ya sa Umma Aiman faɗin, "She is happy just because of you, Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Hawwa'u, she is in love with you. Soyayya mara algus wacce ita kanta bata sani ba. Yaya kake ganin farin cikin da za ta shiga duk sanda ta fahimci kai ne mijinta? Ka ɗauki mintuna 30 a cikin mintocinka na alfarma. Show her some love. Na san za ka bar labari. You must." Ta faɗa tana sakin murmushi, domin ita kaɗai ta san tarin albarkar da ke tattare da rayuwarsu duka biyun. Amma rashin sabo da kuma rashin sanin ginshiƙin abun yasa suka kasa fahimtar haka. A hankali Julde ta shiga buɗe idanunta. Da sauri kuma ta rufe idanunta tare da sakin 'yar ƙara, saboda hasken da ya yi wa idanunta yawa wanda bata saba da shi ba. Daga Umma Aiman har Abu Malik ɗaga kai suka yi tare da kallonta, kafin Umma Aiman ta ce, "Bari na kira Dr. Jamil, stay with her." Ta faɗa tana fita daga ɗakin cikin nutsuwa. Abu Malik kam gyara zama ya yi sosai tare da ɗora narkakkun jajayen idanunsa a kanta. Yana kallon yadda take janye duvet ɗin a hankali cikin nutsuwa kuma. Ta yi saurin mayar da idanunta ta rufe, tana sauke ajiyar zuciya. Hakan nan ta ji fargabar buɗe ido, musamman da zuciyarta ta gama bata cewa yana wajen. A hankali ya miƙe tare da ajiye wayoyinsa a inda ya tashi. Tafiya yake a hankali yana fesar da iska daga cikin bakinsa. A hankali ya ja ya tsaya a kanta yana kallon yadda jikinta ke rawa. A hankali ya ji ƙafarsa ta gaza ɗaukan gangar jikinsa. Zubewa ya yi tare da zama daidai kanta, har hannunsa na sauka gefen fuskarta. Idanunsa ya buɗe sosai a kanta kafin a hankali ya miƙa hannunsa tare da manna shi a saman goshinta. Da sauri ta buɗe idanunta, ƙirjinta na matsanancin bugawa. Idanunta da ke a rufe ta buɗe, a hankali ta cilla idanunta a saman fuskarsa. Numfashinta ya kusa tafiya. Ya subhanallah. Amincin Allah ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan surar. Bata taɓa ganin movie ba, da tabbas babu abin da zai hana ta haɗa kyan Abu Malik da su ko Jalal Muhammad Akbar ko Samir. All her life bata taɓa ganin halitta mai tsananin kyau tare da ɗaukan hankali irin ta Abu Malik ba, ko dan shi ta fara gani. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana ƙara ware idanunta a kansa kamar yadda shi ma yake kallonta. Shi mamakin kallon da take masa yake, ita har ga Allah bata yadda shi ne Bullawo ba, muryarsa kaɗai zai sanya ta amince. Gashi har yanzu ya ƙi magana. Hannunsa da ke saman kanta ya bayar da shi a hankali tare da tura sumar kanta baya, yana jin wani masifaffen ƙamshi na ratsa hancinsa. Ta sauke ajiyar zuciya tana ƙara kallon sajen fuskarsa wanda yake ta ƙyalli. A hankali ta fara ƙoƙarin miƙewa zaune, amma rashin ƙwarin jiki da kuma kyan Abu Malik wanda ya ƙara zautar da ita ya sanya ta kasa koda motsi ne. Lumshe idanunsa ya yi a hankali, kana ya buɗe, kafin a hankali ya gyara zamansa tare da rankwafawa daidai kanta. Julde wacce jikinta ke rawa ga hannunta da ya kwaɗaitu da son ta taɓa kwantaccen sajen nasa. Da wani irin sauri ta sanya tafin hannunta mai sanyin gaske ta manna a kan sajensa wajen leɓɓansa da wani irin sauri Ya ɗan kalle ta kafin a hankali kuma hannunsa ya goce gaba ɗaya ya kifa kanta. Nauyin da ya mata ne kuma ya sanya ta ce, "Ouch, ƙirjina, za ka fasa min nono." Da wani mugun ƙarfi ya runtse idanunsa lokaci guda kuma tsigar jikinsa ta shiga zubewa tana mimmiƙewa tsaye. Wani irin maganaɗisu abu ne yake masa yawo a saman fatar jikinsa, yayin da kuma zuciyarsa take bugawa da ƙarfi. A hankali kuma wasu fararen taurari suka fara gilmawa cikin idanunsa. Idanunsa ya buɗe ganin yadda leɓɓansa suka sauka a kan nata. Santsin leɓɓanta da kuma danshin yawun bakinsa. A hankali tsotson leɓɓansa da yake suka haɗu waje guda suka ba da wani sauti na musamman. Bakinsa ya ware da niyyar magana. Da sauri ya runtse idanunsa. Wani irin razanannen ihu Julde ta sanya saboda wasu abubuwa da ta ji sun gilma ta cikin tafin ƙafarta zuwa tsakiyar kwanyar kanta. Dalilin shigewar leɓɓansa cikin bakinta. Wani tsuma ya ji leɓɓansa da yake manne cikin nata ya fara, tamkar wanda yake cikin dusar ƙanƙara. Haka leɓɓansa suke rawa yayin da yake jin gaba ɗaya zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa suna sauya linzami da kuma alaƙar jikinsa zuwa ga nata. A karo na biyu kenan da yake jin wannan fitinannen bahagon yanayin yana kutso masa. Idanunsa da suke a tsume da wani ruwa ya tsira wa fuskarta. Gamgam Julde ta manne idanunta jin wani sabon yanayi game da bullawo ɗinta. Wani irin wahaltaccen numfashi ya sauke tare da sanya leɓɓansa duk biyun ya matsa nata da ke manne cikin nasa. A hankali ya haɗa harshensa tare da sakar mata wani nagartaccen cizo a tsinin harshenta. Ƙara ta saki da sauri, shi kuma ya janye jikinsa yana ɗan fidda numfashi kafin ya zauna tare da gyara zamansa. Daidai lokacin ne kuma Ummu Aiman da Dr. Jamil suka shigo cikin ɗakin. Da sauri Ummu Aiman ta ƙarasa wajen Julde tare da faɗin, "Daughter." Sai kuma ta nemi waje ta zauna tare da kallon Abu Malik ta ce, "Mai kai mata?" Kallon Ummu Aiman yayi da idanu ya mata alamar me ko zan mata. Dr. Jamil ya shiga duba idanun Julde kafin ya ce, "Alhamdulillah. Congratulations, Mrs. Aroma Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. For now, baki da wani problems. Ga medical glass ɗinki, sai medicine nan da 6 months za su sake dubawa, za ku iya tafiya." Miƙewa Ummu Aiman ta yi ta ce, "Thank you so much, doctor." Murmushi ya mata ya ce, "It is my pleasure, ma." Daidai lokacin Aremo Adams ya shigo cikin shigar alfarma. Julde wacce aka sanya wa farin glass na ƙarin gani ya mata masifar kyau. Ya ƙara haska fuskarta. "Amma Adams," ta faɗa tana washe masa bakinta. Murmushi ya mata ya ce, "Congratulations, cutie. Ido ya zo." Murmushi ta masa ba tare da ta sake magana ba. Idanunta ta juya ta kalli Abu Malik. Zare mata ido yayi, hakan ya sa ita ma ta zare masa ido. Ta ɗauka wani abu ne domin komai koya take. Wani irin kasalallen murmushi ne ya subuce masa da sauri ya waje yana ɗaukan wayarsa. Umma Aiman kama hannunta ta yi ta ce, "Mu ma tafiya za mu yi. Adams, mu je ka sauke mu. Na san zaki ba zai tsaya ba." Tuni Abu Malik ya shige motarsa da wani irin gudu ya bar cikin asibitin. Haka masu Umma Aiman kafin su isa ya daɗe da shirya kansa cikin kayan bacci. Ya ɗauki strawberry ya cilla a bakinsa tare da runguma sweet, bacci ya ɗauke sa. Washe gari ko fitowa bai ba saboda kwanan fargabar da ya yi. Hakanan ya ji zuciyarsa babu daɗi gaba ɗaya. A hankali ya miƙe daga shi sai tirikwata da armless ya nufi ɗakin zanensa. Zama ya yi tare da ɗaukan fensir ya rufe idanunsa. A hankali ya fara zane, yana gamawa ya buɗe idanunsa. Da wani irin sauri ya miƙe tsaye. Abin da ya gani a saman zanen a wannan karon idanunta a buɗe suke suna fidda wani haske mai masifar ɗaukan hankali. Cikin tsananin mamaki da kuma tarin al'ajabi ya sake duba zanen. Ƙarara kamannin Julde, tsananin mamaki da tarin al'ajabi da ya kasa ɓoyuwa a saman fuskar Abu Malik. Ya sake mamaki yana kallon zanen da ya yi, wanda gaba ɗaya zanen zallar kamannin Julde ne ya bayyana. Fuskar ta ɗauke da wani ni'imtaccen murmushi. A hankali ya yi baya tare da lumshe fararen idanunsa yana sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya, wanda da a ce wani yana kusa da shi babu shakka zai iya jiyo sautin fitar numfashinsa.
Wato dalilin bai taɓa ganin ƙwayar idanunta a zanen nasa ba, shine ya sanya ya kasa tantance zaman hoton kamannin waye ya zana. A hankali ya miƙe tsaye tare da fitowa daga cikin art room ɗin, hannunsa ɗauke da sweet da ke faman ɗaga masa jela. Kai tsaye bayi ya shige, ya sakar wa kansa shower tare da yi wa kansa hand dryer. Nan da nan gashin kansa ya wani irin mummurɗewa, sai ƙyalli yake gwanin sha'awa. Kansa ya shirya cikin wani farin cotton ɗin voile mai taushi da kuma santsi. Ɗinkin half gown ne mai short ɗin hannu. Hakan ne ya ji yau yana son yin traditional dressing na Yoruba. Hakan ya sa ya ɗauki wani manyan murjani guda biyu, babba da ƙarami, ya sanya a wuyansa. Wow! So masha Allah! Ba ƙaramin kyau Abu Malik ya yi ba. Wayarsa ya ɗauka kana ya yi waje yana ɗan fidda numfashi. Yana zuwa ya tsaya cak saboda ganinta da ya a tsaye kusa da fridge. Tana ƙoƙarin ɓalla murfin fresh milk, da wani irin hargitsatsen kallo ya bi ta da shi. A hankali kuma ya fara ƙare mata kallo tun daga saman kanta har zuwa tafin ƙafarta, tun daga kan yatsun ƙafarta har zuwa saman 'yan cinyoyinta da ke cikin wata 'yar yaloliyar riga mara nauyi. Idanunsa ya ja ya lumshe, wani sanyi na ratsa dukkan jikinsa. Gyara tsayuwarsa ya yi yana ƙara ware rikitattun idanunsa masu ɗauke da wani irin sinadari a cikinsu. Yar haka Abu Malik ya ji tsigar jikinsa na mimmiƙewa. Wani sirtaccen sanyi na ratsa dukkan ƙofofin jikinsa, yana ratsa cikin ƙashinsa da ma ɓargonsa baki ɗaya. Yayin da yake jin kamar ana sanya mayen ƙarfe ana fusgar zuciyarsa da shi zuwa gare ta. Wani masifaffen kyau ce masa a cikin idanunsa, ga wani ƙawataccen gargasa da suke kwance a saman fatar jikinsa, su kaɗai zai sanya mutum ya zauce. Julde, wacce bata san menene ke faruwa ba tun sanyin safiya da Umma Aiman ta shigo ta bata maganinta ta fita, bata sake shigowa ba. Yunwar da ke shirin galabaitar da ita ne yasa ta fito ɗaukan fresh milk domin ta sanya a cikinta. A hankali ta juya da niyyar zama a kujera, ta ji ta yi karo da mutum. Da sauri ta yi baya tana ɗan zaro idanunta da suke cikin farin gilas. Wani mugun ɗagawa ƙirjinta ya yi lokacin da idanunta ya sauka akan Abu Malik, wanda ya tsaye yana kallon surar jikinta wacce take gab da zautar da shi. Wani irin mayataccen kallo yake binta da shi, musamman saman wuyanta, kasancewar rigar na da faɗi, kana daman na net ne, shi yasa gaba ɗaya saman fararen fatar breast ɗinta suka bayyana, har shatin nipples ɗinta yake iya ganuwa. Idanunta, shape ɗinta kaɗai ya isa ya zautar da mutum, but even her lips. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali kuma ya shiga takawa tare da matsawa inda take tsaye. Kawo lokacin tuni Julde ta yi ƙasa da idanunta, sam ba za ta jure wannan kallon da yake mata ba. Gashi gaba ɗaya ta kasa surutun da take yawan yi masa. Ashe dan bata taɓa sanin waye shi a fuska ba, duk rashin kirki da surutun baka isa kai wa Abu Malik ba, domin ba hanyar da zaka samu damar yin hakan. Idanunta da ke cikin gilas ta rufe ruf, jikinta ya shiga ɗan kyarma. A hankali kuma ta fara ja baya. Abu Malik still idanunsa yana kanta. Duk inda ya so ya kuma ga daman cilla idanun nasa, nan yake cillawa. Babu wani shamaki tsakaninsa da jikinta. Ganin hakan ya sa ta rintsa idanunta gam, tana jin wata matsananciyar faɗuwar gaba na shigarta, yayin da linzamin da ke juya akalar zuciyarta yake ƙoƙarin ba da gangar jikinta zuwa gare sa. Ƙwayar idanunsa maƙale a kan dogayen wuyanta wanda yake maƙale da wata farar siririyar sarƙa mai jan stone. Cak ta tsaya lokacin da bayanta ya haɗu da bangon falon. Idanunta da ke ɗan kawo ruwa ta buɗe tare da kallon jajayen leɓɓansa, domin ba ta jin za ta iya kallon cikin tsinin idanunsa. Tunda idanunta ya buɗe ya kuma fahimci cewa shi ne bullawo ɗinta, ta ji wani mugun nauyinsa ya shige ta. Idanunsa suna haifar da mutuwar jikinta. Ga wani kwarjinin da ya mata a idanunta saboda tsananin cikar haibarsa da kuma tarin ilhamar da ke a gangar jikinsa. Bakinta na ɓari, leɓɓanta na rawa, yayin da haƙoranta suke kaɗuwa da na juna, suna ba da wani sauti ƙas ƙas a cikin kunnen Abu Malik. Cikin wata raunatacciyar murya mai amsa kowa ta ce, Ballawo. Saukar muryarta da kuma daɗinta haɗi da amanta suka taru waje guda suka haifar masa da wani irin kasalallen yanayi a jikinsa. Al'amarin da ya haddasa rufewar idanunsa ba tare da ya shirya hakan ba. Daƙiƙu da sakanni haɗi da shuɗewar wasu mintuna ya ɗauka idanunsa a rufe yana sauke wani irin numfashi. A hankali kuma ya buɗe idanunsa wanda suka gama janyewa sosai tare da yin ciki ya manna a saman wuyanta kafin ya yi sama da kansa zuwa saman fuskarta. A hankali kuma ya sake kusantuwa gare ta kafin ya miƙa dukkan hannayensa ya ɗaura saman kafaɗarta. Ganin haka ya sanya Julde cikin sauri ta ƙasa da idanunta tare da cura jikinta waje guda. Baki na rawa ta ce, "Ballawo, me za ka yi min?" Jajayen rikitattun idanunsa ya juya mata ba tare da ya ce komai ba, ya matsa kusa da ita. Ganin yana shirin haɗa jikinsa da nata ne ya sa ta ƙara mannewa da jikin bangon, tana sauke wasu masifaffun numfashi. A lokacin da ya matso kusa da ita ya sa ta ƙara narkewa. Hawayen da suke maƙale a idanunta suka samu damar saukowa. Siririn tsaki ya ja daga can cikin zuciyarsa, hakan ya sa babu mai fahimtar abin da ya yi. Da ragowar ƙarfi da muryarta ta bar masa ya ƙara matse kafaɗanta tare da jawo ta kusa da shi sosai. Ya manna ƙirjinsa da nata tare da yin ƙasa da hannunsa ya manna a saman ass ɗinta, kafin a hankali kuma ya riƙe hannunta tare da ɗora shi saman waist ɗinta, kana kuma ya tura sosai jikin gado.